Bayan labaran duniya za mu kawo muku zauren VOA, shirin da Madina Dauda ke hadawa daga ofishinmu da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma rayuwar birni. Shirin da ke haska fitila kan yadda talakawa ke rayuwa a birane, amma kafin nan ga halin da duniya ke ciki.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan ana shan hantsi lafiya. Ga labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. Shugaban Amurka Joe Biden ya tattauna da Firaminista Benjamin Netanyahu a ranar Asabar game da yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza, in ji fadar White House. "Ban nemi a tsagaita wuta ba," Biden ya faɗa manema labarai yayin da yake barin Washington zuwa Camp David. Ya kira hira a matsayin mai tsawo kuma ta sirri. A cewar wata sanarwa da fadar White House ta fitar, shugaban ya jaddadawa Netanyahu muhimmancin buƙatar kare fararen hula, ciki har da masu tallafawa ayyukan agaji, da kuma muhimmancin barin fararen hula su fice daga yankunan da ake ci gaba da gwabzawa. Haka kuma sun tattauna batun sakin sauran mutanen da ƙungiyar Hamas ke garkuwa da su. Daga baya ofishin Netanyahu ya ce firaministan ya bayyana karar cewa Isra'ila za ta ci gaba da yaƙin har sai ta cimma dukkan manufofinta. A ɗaya ɓangaren kuma, jiya Asabar mataimakin ministan harkokin wajen Iran ya yi watsi da zargin da Amurka ke yi na cewa Tehran na da hannu a hare-haren da 'yan tawayen Yemen suka kai kan jiragen ruwa na kasuwanci, yana mai cewa ƙungiyar na kai harin ne don raɗin kanta. 'Yan tawayen Houthi na ƙasar Yemen da ke alaƙa da Iran sun ƙaddamar da hare-haren jiragen sama marasa matuƙa guda 100 da makamai masu linzami, inda suka auna wasu jiragen ruwa na kasuwanci 10 a tekun Bahar Maliya, a cewar ma'aikatan tsaron ƙasar, domin nuna goyon baya ga Falastinawa a Gaza, inda Isra'ila ke fafata da mayaƙan Hamas. A ranar Juma'a fadar White House ta fitar da bayanan leƙen asirin Amurka cewa Iran ta bayar da jiragen yaƙi marasa matuƙa da makamai masu linzami da kuma bayanan sirri ga 'yan Houthi, waɗanda ke riƙe da yankuna da dama na ƙasar Yaman, ciki har da babban birnin ƙasar Sana'a. Mataimakin ministan harkokin wajen Iran Ali Bagheri ya ce ƙungiyar Houthi tana da nata kayan aikin, kuma tana yin aiki daidai da shawararta da kuma ƙarfinta. Labaran duniya na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Dakarun sojan saman Turkiya sun kai farmaki ta sama arewacin Iraki da Siriya a jiya Asabar, tare da lalata wurare 29 na haramtacciyar jam'iyyar Kurdistan Workers Party, ko PKK a taƙaice, bayan da aka kashe sojoji 12 a cikin kwanaki 2n da suka gabata a arewacin Iraki, kamar yadda ma'aikatar tsaron ƙasar ta sanar a jiya Asabar. An gudanar da hare-haren arewacin Iraki da Siriya da ƙarfe 10 na dare. Ma'aikatar ta ce lokaci da wuraren da aka kai harin sun hada da sansanoni, matsugunai da wuraren mai da ake kyauta zaton 'yan ta'addar PKK ne ke amfana da su. Ba a bayyana kowane yanki na arewacin Iraki da Siriya ne ta kai harin ba. Tun farko a ranar Asabar ɗin da ta gabata, ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce an kashe sojojin Turkiyya 12 a cikin kwanaki 2n da suka gabata a fafatawa da suka yi da 'yan ta'addar PKK a arewacin Iraki. Moise Katumbi, ɗaya daga cikin 'yan takarar adawa a zaɓen shugaban ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, shi ma ya yi kira da a soke zaɓen ranar 20 ga watan Disamba saboda gagarumin magudi, in ji wata sanarwa daga yaƙin neman zabensa a ranar Asabar. Cikin sanarwar kwamitin kamfen ɗin Katumbi ya ce kamata ya yi shugaban hukumar zaɓen Congo ya yi murabus saboda hukumar ta shiga wani shiri na magudin zaɓe. "A cikin wannan yanayi da ba a amince da shi ba, muna kira da a gaggauta soke wannan zaɓe mai cike da rudani da magudi mai yawa," in ji sanarwar. Sanarwar ta Katumbi ta zo ne a daidai lokacin da wata ƙungiyar 'yan takara adawa suka yi kira da a sake zaɓen ranar Laraba. Suka rubuta wa gwamnan babban birnin ƙasar Kinshasa cewa za su gudanar da zanga-zangar haɗin gwiwa a mako mai zuwa kan zaɓen. Katumbi baya daga cikin waɗanda suka kira zanga-zangar, amma tawagas ta shaida kamfanin dillancin labarai na Reuters a safiya Asabar ɗin nan cewa suna goyon bayan duk wani shiri na tsarin mulki da nufin yin tir da wani fashi ko kwacen zaɓe a Congo.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Madina da shirinmu na gaba.
Saduwa da ku a zauren VOA. Muna ƙasar Nijar, inda abokin aiki na Mansur Sani yake tattaunawa da 'yan ƙasa maza da mata da ƙungiyoyi masu zaman kansu kan halin da Nijar take ciki bayan juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar watanni 5 da suka wuce. Ku biyo mu.
Bayan jin korafe-korafe da halin da 'yan kasuwa suka ciki, za mu dawo ɓangaren 'yan ƙungiyar farar hula. A gabatar da kai.
To, ni ne dai kamar yadda na ce, dan bawan Allah Abu Dan Neto.
Malam Abdu, ya kashe ƙorafi a matsayinka na ɗan ƙasa mai fafatakar hana abubuwa su yi tsada domin talaka ya samu sauƙi.
Ni sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ji nike Malam Abubakar ko? Duk bayanan shi na kan mu samu sauƙi ne daga ɓangaren su.
Yake.
Kwarai ko. Mu masu amfani da abin da ake sarrafa ne, sai sun kawo mu saye mu ci. To kuma sai nake jin yana ta sakin wasu hanyoyi waɗanda na dai dan mu ji dai kamar ba sauƙi. Alhali kuma mun san da magabatan nan duk abin da ake auna sun hidda kashi 25 cikin 100 don a samu sauƙi bayan juyin mulki, don a samu sauƙin awon kaya. Kuma sai na ji shi yana ta wasu abubuwa waɗanda mu in muka samu saurara, in muka samu irin wanga abin da ake musu da suna iya mu sai mu raka su gaban hukumai.
Kana tantama cikin bayanan?
Sosai, sai mu tai da su gaban hukumai. Ta kaka mutum zai wahala ya ta waje tattaro abin da zai kawa ma yan uwa kai, saboda an sa ka ka tsare ka gani kuma ka gwada abin da ba shi ba. In an ce an yi sauƙin awo, kenan kamata su zo da kayan nan salin alin ba tare da an takura musu ba. Amma in ka shiga, ka bi dare, ka bi rana, ka bi ruwa, ka bi laka, ka samu ka hito, kuma sai wani ya tare ka. Sai ko in tunda ba a shiga tsakanin ɗan kasuwa da don ɗan jimma ne da ɗan jimmai tare suke. Dole ne su sai sun yi hudda tare da tsakanin su ne wannan, ko ka shiga hita za kai. Amma bai dace ba cikin wanga hali da ake, wanda har wanda ke ikon jani da kanshi ya ce a yi sauƙi don a zo a kawo mu.
Shi da kanshi ya ce suna cikin matsi.
To kuma sai nake jin kamar ma ba a yi kowace ba. In ko sun tabbatar da haka, wallahi tallahi muna iya raka su. Mu je ga magabatan nan, mu je ya ne kuke kuntata musu. Duk da abin da ake ciki. Tun ai yanzu haraka ƙasar nan kowa ya sa hannu ne a kama. Kuma bari in gaya ma.
Ina jin ka.
Wanga takunkumin ma ba bisa ka'ida yake ba.
Ko?
Sosai. Saboda mi? Saboda waɗanda suka yi wannan ECOWAS kin, waɗanda suke sa kaki ne, waɗanda suka yi juyin mulki ne, suka ɗauki mulki masu sa kaki, su ne suka zanna suka gaya ne za a yi 'yan ƙasashen da ke cikin wannan ƙungiya su samu sauƙi. To sai kawai kai tsaye sai suka hita daga aikinsu, sai suka ce kawai a sa takunkumi. Nami na farko dai takunkumin da ya shahe mu nan, sai aka ce ba mu kasuwa tsakanin mu da waɗannan ƙasashe. To ina daɗi Ba magana motoci, bari magana motoci.
yake? Ba su shigowa.
In wani ana kasuwa ba dole mota ta shiga ba. Babu kasuwa tsakanin mu da su. Kuma sai aka ce kuɗaɗen da muka mallaka, ai na so su faɗi haka nan, su 'yan kasuwa ai suna da kuɗi cikin banki. Sai aka ce duk kuɗaɗen banki ka amma ba mu amma jelan su. Daga wace hanya? Da kuɗinka. An hana kuɗin mu mu ɗauko su daga banki, an hana mi kasuwa tsakanin mu da waɗannan ƙasashen, kuma duk wani abu wanda ke garin mu wanda zai zawa an hana ma ya zo mu. To me aka ce kenan? Sun samu takunkumi, amma su ke kuka da takunkumin. Ta yi Magama ka gani, ta yi Katsina ka gani.
Me matsalan Magama?
Ta yi da wajen Zamfara ka gani. Duk waɗannan ƙasashe wanda muke makwataka da su sun zama abin tausayi, saboda sai 'yan Nijar sun shiga da kuɗi sannan su suke samun wani abu. Ba ka suna kuka ba, suna cewa yunwa Ya hima bugun su da mu.
gare su yake tabawa.
Shiga Benin, saboda mi? Saboda sun hita daga bisa hanyar da ya kamata su yi, sun hita daga hanyar da aka ƙirƙira ECOWAS sama da ita.
Mu je ga malami na gaba, gabatar da kanka masu sauraro kamar yadda.
Malam Lawali Bubeniki, shugaban ƙungiya haɗaɗɗiya ta hora hula wadda ake ce Marotab.
Lauli Bube, cikin iko Allah, daga lokacin da wannan takunkumi ya tabbata zuwa yanzu, a hirarrakin mu da rahotannin mu mun sha magana da kai akan matsalar aramcin abinci da hamɓarewar shinkafa da masara wadda mafi yawanci talakawa muka dogaro da ita. Yaya kake jin wannan al'amari daga wancan lokaci zuwa yanzu? Me kake ganin ya canza?
Abun kamar da kai bayani, lalle mun sha bayani bisa ga kafofinku na kwatanta mutane cewa abin da ya canza takamaimai, kasan daren yin Wannan juyin mulki na 26 ga watan Yuni wanda ya wuce, shinkawa wadda mahi yawan masu ɗan ƙarhi kaci a nan Maraɗi ita ce wannan jan buhu na Oriba, abin da mutane sun kasan shi jikka 10.5, a wani wuri jikka 10.5 da dala 50.
Duka mun san abin ya tashi.
To yanzu ya kai wajen jikka 17 kenan. Ai kai Mansur, ba sai an ce ba ya kaga abu, amma yana da kyau mu yi bincike kamar wadda dan uwana na farhula bayani yanzu. Abu ne wanda ya kamata mutane su tsaya su yi magana tsakani da Allah. Mu muna iya shiga tsakani. In ka ɗauka shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi magana, ya ce sun sanyo kayayyaki na masara wanda kake nuhi da shinkafa da mi, sanin kowa ne dan Niger wajen telem 311 an ka sanyo Niger domin a kama wasu sojawan Burkina Faso da sojawan mu dan abun ya yi sauƙi.
Amma ba abin da ya canza.
To ya mai abu ya dan canza, tunda canza ya kai 18 lokacin da shi shugaba ya bayani, amma yanzu muna da labarin cewa jika 13.5 yake a Yamai. To kuma wannan mataki ya kamata su 'yan komiti na ceton ƙasa su san da cewa lalle Yamai ita ce babban birni, amma ba Yamai barce ɗaya Niger. Wannan wadda an ka bi hanya tunda can wurin ma kayan ƙasa an kasa jirage kamar wadda ya bayani da sauran abubuwa domin a biyo su a tsare su, su 'yan kasuwar da motocinsu su zo hayya mai. To yana da kyau kuma a samu cikin wannan matsatsi da muke ciki a ɗan taimaka da wani abu wanda wannan suhurin zai sauƙi. Mu ma nan wurin ko da dai an samu bambanci, bai kamata ya wuce naira 100 ba, bai kamata ya wuce naira 100, ya wuce 100 dai in ya kai jikka ya tsaya haka nan. Amma can ana saidawa jikka 13.5, mu nan wurin talaka na sayan shi jikka 15.5 har 17. To kaga abun akwai wa'ansu wajeje wanda har yanzu dai su suna cikin halin da dole sai an kama musu. Sannan abin da nake so in yi magana bisa shi, mu ko da wani lokaci muna kira ga su 'yan kasuwa, kuma suna gwadi a zahiri suna taimaka ma mutane, sai dai wannan taimako ba su sashi cikin kasuwancinsu, tunda in ka diba dan ba lokaci ba ne muke ciki wanda ya kamata a ce kayi addalahi wanga addalahi tsakanin mu bayayya.
Ina jan.
Muna cikin hali na matsaci gaba ɗaya na ibtila'i kamar da sun ce na jarabawa da ya faɗa ƙasan mu gaba ɗaya. In ka ɗoka daga lokacin da an kai wannan juyin mulki har zuwa lokacin da shi shugaban ƙasa ya yi bayani, babu wani abu wanda wani ɗan kasuwa ya kawo daga waje na shinkawa. Cikin ƙasa suke jibge, amma sai sun ka tashi kawai. Ba mu sani ba su ma suna so su kama ma 'yan ECOWAS in ne ko kuma wa suke so su kama ma, mu dai ba mu gane ba me yasa sun ka ɗauki matakin ƙara ma wannan shinkawa da kuɗi. Amma da yake shugaban ƙasa ya bayani, kowa ya san inda lahi yake. Kuma gashi kamar wanda ya bayani, kashi 25 cikin 100 na awo wanda ake yi wajen duwan an sabke shi.
Duka wannan bayanan da gwamnati ke yi da ku 'yan ƙungiyar farar hula, har yanzu talaka bai gani a ƙasa ba.
Yo ai Mansur, talaka zai gani a ƙasa in wa'ansu sauran 'yan ƙasa wa'anda adda sunan 'yan kasuwa suna sauraren wannan kiran da aka shi gwamnati.
Shi ne yake yi ana tashi ta dawo in
Kasan inda gwamnatinmu ya yi niyyar ya da abun wadda mutane suke tunani, ana iya da ƙarhin mulki ma a amshi abu. Tunda in za ka kasuwanci cikin ƙasa, kana zaton ga garin da babu zaman lahiya ɗan kasuwa na zuwa ya zama bale sai da wani abu. To in 'yan kasuwar da kansu ba su tunana da cewa ba kamin su zan 'yan kasuwa masu hali masu kuɗi, 'yan ƙasa ne dabar. Zaman su na farin dai zaman 'yan ƙasa ne. Kuma wancan wanda Allah bai ba hali ba, wanda baya da arzikin, talakan shi ma ɗan ƙasa ne, ma'aikancin ɗan ƙasa ne. Kenan yana da kyau mu kama ma juna abin da ya ƙarhin su. Babu wanda za ya hwatar dan baka kasuwa ka ce ɗan kasuwa ya ta sa jikka 100 ya sau kaya ya dawo ka ce sai da su jikka 80. Ai ba in ma ka mai hwatar shi aso guda, in ta kama gobe ba za ka hwata ya koma ba, dan in yana ta koma akwai wani lokaci da ba zai iya sauwa ba.
Haka ne, masu sauraron Muryar Amerika, kada amince shirin zauren VOA ake ci gaba da kasancewa tare da shi. Gabatar da kai mu ci gaba.
To alhamdulillah, na dai sake dawowa, Muhammad Ashir Ibrahim Abubakar, kasuwan mata.
Malam Ashir, ciki ko Allah, kamar yadda ka ji bayanai sun gabata ga malaman da muke tare da su a wannan zaure na VOA. Kowa ya faɗi ƙorafin shi da tsokaci da ma ra'ayoyi. Mi kake kallo game da irin yadda ana ganin sauƙi, ana cewa kokowa ce ake yi, amma kuma talaka yana ganin abin kamar mai haƙar rijiya?
Maganar da Lawali Bube yi sai so samani inda yake mana kaikai.
Lawali Bube. Inda yake maka ƙaiƙai. To, shaɗi mashi.
Wani wuri ne inda dama na taɓa wagga hirar da kai.
To.
Na ce maka an yi juyin mulki, mun yarda da wannan kadara da Allah ya kawo mu.
Eh, haka kace.
Amma Kuma an zo an samu akasi na wasu ɗaiɗaikun mutane a can baya, bayan wasu 'yan ɗaiɗaikun mutane sun sa an samu takunkumi.
Ɗaiɗaiku ne?
Eh, ɗaiɗaiku ne mana. Ɗaiɗaiku ne. Waɗanda suka sa aka samu yanzu ka ɗauki gwamnati gaba ɗaya, gwamnati gaba ɗaya, ɗauki gwamnati tsoho, gwamnati ta kanta. Mutum nawa ne?
Ya suna da yawa.
Game da mutanen da ke cikin Nijar. Mutum nawa ne?
Sosai dai wannan eh.
Kenan ɗaiɗaiku ne. To shi yasa waɗannan ɗaiɗaiku da suka sa aka samu ƙasan mu takunkumi. Bayan an taru an zalunce mu an samu takunkumi. Sai in dawo magana da ya faɗi cewa takunkumi da aka samu su ba su kaɗai suka samu takunkumi ba.
Lawali. Da wani ne?
Wa'annan shugabannin ko kuma manya-manyan 'yan kasuwa su ma sun samu takunkumi.
Wani iri ne takunkumi?
Takunkumin da suka samu mu, na taɓa magana yanzu shi ma ya maimaita ta.
Je da maganar ka.
Maganar da na yi a lokacin da muka zauna da kai, na faɗa maka wancan lokacin, a lokacin ragin ma bai zo ba, ragin bai daɗe ba, har yanzu ba a yi kwana 30 ba da rage wannan kuɗin na abu wanda aka yi. An kira mu an faɗa mu an rage wannan kuɗin kuma wajen ɓangaren kayan abinci abu huɗu.
Kun gani a zahiri raba. Kun ga rage.
Mi muka gani? Mi muka gani banda ƙarin wahala da muke ciki? Sannan maganan nan ta shinkafa da nake ce maka, wallahi wallahi shinkafa wasu bayan Allah da ta ƙare murna suka yi tai, saboda su wayancan ba za su iya ƙara kuɗin ba, inda wasu daga cikin su akwai adalai, ka san ba za a tashi duk gaba ɗaya ce ba kowa da, amma wallahi mahi yawa takunkumin da mu aka samu mu wanda ya ci mu, wallahi sun matallahi mahi yawa masu arzikin mu ne na cikin ƙasar mu ta Nijar.
Amma dai babu wanda ya canza jarin shi cikin kasuwar ka ko?
Da yawa akwai. Ai idan ka ce cikin kasuwa ta wanda ya canza jarinta, a'a, eh, muna maganar Maraɗi.
Eh, wai ɓangaren inda ka
Muna magana talakawan Maraɗi gaba ɗaya, a'a, bari magana kasuwa mata, ni ina magana ne da sunan Maraɗi ɗungurungum.
Haka shirin ya zama.
Yawwa, amma idan na ce da sunan kasuwa ta, a'a, wannan ba hujja ba ce. Maraɗi mutum nawa ya canza jarin shi cikin wayannan kwanuka? Mutum nawa bisa wannan hanya aka anshe ma kuɗin shi? Mutum nawa su wayannan yan kasuwa kuɗi ne suke kasuwanci, saboda kayan sun yi sama, suka kai kuɗin aka anshe aka riƙe, aka ce sai ka ɗauko kuɗi ka sayi. Ana kasuwanci da kai shekarar shekaru, ana baka kana saidawa, yanzu kaya sun yi kuɗi, an anshe an ce sai ka zo, ina za ka samu kuɗin? Sata za ka yi. Ashe takunkumi biyu ne.
Me yasa kuke manyan 'yan kasuwa wannan kallon?
Wallahi sun matala abu ne kuru-kuru. Yanzu ai magana ce ake ta tausayi, zahirin magana ba nan ya mai kuru-kuru muka gani, sai da aka hasko ga shi ga hili ana bayani, kuma ga yaman gani an rage wasu 'yan kasuwa daga ciki mutum biyu wanda su zahiri ne an gani sun rage ma kasuwanci, sun rage ma shinkafa kuɗi. Mu nan wurin ba mu da irin waɗannan masu kuɗin ne. Me yasa ba su rage ko dala 100 ba? Wannan awo da aka ce dan an rage dala 100 ga shinkafa, wallahi ga ragin da aka zo aka faɗa mamu, kuma kayan waɗanda ake cewa ba su zo ba. Kai, bari in faɗa maka wata magana, Malam Mansur, akwai takarda wadda aka faɗa mu wurin taro da ya wuce bayan ma wannan ragin duk da aka yi. Sannan gwamnati wagga ta Nijar, sabuwar gwamnati, ta yi ma 'yan kasuwa alkawali na cewa tana da duk mutumin da ya zuba miliyan 10 ko kuma miliyan 1 na da difirsan wadda ta hidda mai. Idan ya zuba kuɗi yau, kayan shi gobe su zo auna. In ka zuba miliyan 10 yau, gobe gobe nan kayan ka suka zo, wannan miliyan 1 an baka ita an hidda maka, sannan kuma a hidda wannan ragin wanda aka maka. Wallahi sun matala haka aka zo a karanta mu, kuma su 'yan ƙungiyar holfalla su san wannan magana.
Abin ya tabbata.
Amma babu wani sauƙi ko miskalin zaratan, kullun talaka kuɗa shi ake, kuɗa shi ake. Kuma
So kake ka ce da gwamnatin da masu kuɗi suna taba talaka kashi.
tsaya ka ji, ita gwamnati wagga sabuwa ce, akwai abin da ta sani, akwai abin da bata sani ba. Amma wallahi wallahi su wa'yancan tsoho gwamnati, misali zan kawo hujja ga wa'yanda suka sa aka samu takunkumi, su manufarsu ce tasa haka nan. Amma kuma su kan kansa yan kasuwan, abin da ni na kasa ganewa, wai su ma yan waccan gwamnatin ne ko su ma yan ECOWAS ne, ko wai menene manufarsu? Na ma rasa gane menene manufarsu. Amma ku masu saurare kuma ba alƙalanci.
To kai da mi suka yi maka kama?
Abin da suka yi mana kama marasa tausayi. Manyan 'yan kasuwanmu su ne ya kamata da su da gwamnati su sabke hanya madalikan a duba in dai kayan masarufi ne suka sauka a auna su, ka yi komi a bari a kawo matalaka a ga idan kayan ba su yi sauƙi ba.
Lokacin shiri na ta haya, Mala Ashiru.
Da waɗannan bayanai na Muhammad Ashiru Ibrahim Abubakar kasuwan mata za mu dasa aya a yau. Ku biyo mu mako na gaba domin jin ci gaban shirin. A madadin ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da Mansur Sani wanda ya jagoranci zaman zauren, sai Solomon Abo wanda ya daidaita sautin shirin. Madina Dauda ce ke sallama da ku tare da fatan za a yi bukukuwan Kirsimeti lafiya. Amin.
To a gaida Madina, wannan shirin yana zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1725 da kuma 60. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, a kullum za ku iya sauraron mu a tashar VOA Africa a kan mita 200.5. Za ku kuma iya sauraron mu kai tsaye a shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com.
Yanzu kuma ga shirin Rayuwar Birni, shirin da ke haska fitila kan faɗi tashin da talakawa ke yi a birane domin neman abin zaman gari.
Masu kallonmu da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare a wannan shiri namu mai tarin albarka mai taken Rayuwar Birni, inda kamar yadda kuka sani muna tattako zuwa ga bayin Allah waɗanda suka bar garuruwa da ƙasashe domin neman halalin su. A yau muna unguwar Ikudu a nan Yawunde, babban birnin Kamaru, inda za mu tattauna da wannan bawan Allah. To malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To koya sunan malam?
Da farko ni sunana Jamal Abdulrahman Nana.
Jamal Abdulrahman.
Nana, eh.
Nana. To malam Jamal Abdulrahman, Jamal Abdulrahman, kai mutumin ina ne?
Da farko ni mutumin Ghana ne. A Ghana kuma shi unguwa wanda ake kira Ababu.
Ababu.
Duk wanda yake da ya san Ghana ya ji Ababu, a kuma shi ya san Ababu.
Haka ne. To she kuma ka tsinci kanka ga ka a nan Kamaru. Ya aka yi ka kasance ga kanan dai nan Kamaru ne?
Da farko ina yi ma Allah godiya da ya kama wannan lokacin har muka haɗu da kai kake min wannan tambayoyi. Shi yawon duniya dalili ne ke kawo yawon duniya. To ni shan ce kaddara ne wanda Allah ya zan zo yawon duniya. Domin da nake yaro ban taba tuna zan fita hanje yawon nema ba. Tunda gida dai na tashi ba abin da aka rasa. To da Allah ya kaddara yau na zo Kamaru, yau ina da shekara kusan 32 kenan na wannan kasan. Kuma nan na yi aure, na haifi yayana, kuma ina zama arziki da jama'an duk gari. Don haka ina godiya kan haka.
Me ya kwadaitar da kai da zuwa Kamaru, tun da an san akwai ƙasashe da yawa dai a faɗin duniya a nahiyar Afirka musamman wanda idan ka tashi daga Ghana kana iya zuwa nan?
Malam Bashir, abin da zan iya gaya ma shine da farko na fara ce ma kaddara ne.
Haka.
Don da na taso kamin zo Kamaru na zauna Najeriya. Na koyi dinki wanda ake kira Sifani, wanda ake kira a Kamaru Broderi. Na iya. Bayan na iya, rayuwa da irin na yarantaka muna ganin yan na tafiya ne sha'awan zuwa, na shigo Maro, daga Maro kuma Allah ya dalili na zo nan Yawunde.
To a nan Kamaru, musamman a nan Yawunde, wace sana'a Malam Jamal yake?
To da farko dai duk wanda ya san Jamal ya san ni madinki ne ni. Ina dinki, ina broderi. A kwanakin baya, yau kusan shekara kusan 15 kenan, shekara 15 da na koma sana'ar sai da motoci.
So wato yanzu sana'a biyu kenan kake da shi.
In Allah ya so ya yarda. Tun da ka san sha'anin dinki baya tafiya kamar yadda da aka saba.
Haka.
To ka san rayuwa kuma yau da kullum kowa na neman inda rufin asiri zai zo. Ina yawan samun command wanda ake kira da Faransa, ina tafiya su Cotonou, Najeriya, ina saya ma mutane motoci. Wani lokacin ni ma ina sayan nawa.
To yanzu a sana'ar ɗinkin ya kake ka samu ka fidda kanka ciki?
To yanzu ai na gaya ma malam cewa yanzu sana'ar dinkin baya tafiya sosai.
Teloli sun yi yawa.
Amma duk da haka a wani lokacin muna sai da kekuna, ina ce zaka gani inda ka zo zaka kayan dinki, zaka kekuna muna yi, amma baya tafiya, bana ba da ƙarfi kamar da na ba sana'ar mota ƙarfi.
A sana'ar mota yanzu kaman ya kuke tafiyar da wannan abin?
Sha'anin mota abu ne mai sauƙi. Ka san mota, kowane mota da irin farashin da yake tafiya. Sannan mota na danganta da ne shekara. Don ya danganta da abin da mutum ya buƙata akan muke tafiya da shi.
Yanzu aikin yin babu wasu irin ƙalubale da akan samu a ciki? Ka san kace kuna tashi fa daga Kamaru ku je Cotonou da makamantansu ku sayo motoci ta can.
Kalubalen da ake samu a kan sha'anin sana'ar sai da mota, idan mutum ya je so mota yana zuwa bai biya duwani ba, wanda ake kira duty, to nan yana ya samun matsala. Amma cikin hukuncin Allah wanda yake ma'aikatan Kamaru, in ka bi ka'ida ba za ka yi samun matsala ba. Duk wanda ka je ya ce ya shiga ko ya shiga ya dangana da wani harka mummunan aiki, nan ne zai samu matsala. Amma in dai ka ce ka dangana ta hanyar gaskiya, za ka biya duwani ka wuce, Allah so ya dafa matsala.
Haka ne. To wasu irin kwastomomi kuke da shi a wannan sana'a? Ka san ai sungullar mota fa ba abin talaka ba ne ba.
To gaskiya sungulolin da muke da shi, kwastoma da muke da shi, akwai musulmai, akwai rana. Kuma shi an ne idan ya zo zai baka command, baya tantancewa, in ya ji kai musulmi ne, in ya yaba da kai. Sau da yawa customers da suke zuwa wajena turo min su ake, za ce ku je anguwa kaza, akwai yaro mai suna kaza Jamal, ku je ku gan shi. Mutane suna su bani kuɗi miliyan 15, 20, In je Kutonun so musu mota.
Ba tare da ka san su ba.
Wallahi ban taba sanin su, wani ma ban taba sanin shi ba.
Wannan me yake nuna, wato riƙon alkawari da amana kenan.
Wannan Alkawali ne da yarda da muke da mutane.
Hakan ne. To wasu irin motoci kamar tana haka kuka fi saya, da yake kasan a nan Kamaru duk yadda aka yi dai akan samu abin da ya shafa ko matsalar hanya ko matsalar man fetur da shauransu. To yawanci mutane za ga suna neman dai motocin da ba sa shan mai da yawa.
Eh, to ka san dama mutum idan ya zo buƙatar mota, sai ya manta mota tana shan mai. Sai ya ce a yana son mota a 2018 ko a 2017 ko 2015. Shi dama yana son babban abu ya hau. Sai ya hau. Kamun dan mutum na da wadata, in zai sai mota baya bukatan maganan mai, don ya wuce wannan lokacin. Wasu kuma suka saya motocin suna kokawa, amma da yawancin mutane wannan ƙasar sun fi son Toyota. Abin da ya danganta Toyota sun fi so. Ya kama wani mara daban ne, mutane na ganin cewa ai ba ainihin makanikan da suka fahimci yaran wayannan motocin.
A mota ɗaya kuna iya samun kaman riban nawa? Na saboda son
Eh to, abin da zan gaya ma Malam Bashir, shi abin kasuwa abin sirrin ne, kuma ana sallah don lada ne. Wani motan kana saya ka zo baka samu abin da kake buƙata ba, kai dai ka biya ma kwastoma bukatarsa ne. Wani motan kuma ka zo ba za ka rasa abin cefane ba. Shi yasa muke godiya ma Allah. Yawa, muna godiya kan haka.
To Malam Jamal, a nan Kamaru gidan kan kake da shi ne ko haya kake?
Eh, lalle kai babban tambaya. Gaskiya ne ina Kamaru. Ka san dama bayan da za a haifi mutum yau ya so mu tafiya yau, dole sai ya rarrafe sannan ya yi tafiya. Cikin hukuncin Allah dai haya nake. To amma alhamdulillah muna ganin askin Allah yadda ginin ma ba zai gagare mu ba, tunda muna da wannan tunanin kwance mun kama wannan hanya.
Kuma cikin wannan sana'a ana samu a biya hakkin masu gidajen hayan da shauransu ba tare da
Allah su ya yarda. Muna zaune lafiya da matanmu da yayanmu, kuma wani matsalan aya dai bai taba samun ruwan Allah da kuma Allah yadda ba za mu ga.
Su 'ya'yan su ma duk suna zuwa makarantu a nan Kamaru?
Eh, 'ya'yana suna zuwa makaranta, suna boko, suna karatun Arabiya. Sannan a shekaran bara ma sun je Ghana. To kusan shekara 2 kenan da uwansu suka yi kusan shekara 1. Babban ɗana ma Alhaji Abdulrahman yana Ghana. Amma kan nesa suna nan.
To alhamdulillah, wannan labari mai kyau. To daga ƙarshe kafin mu rufe wannan shiri, tun da ka san sana'ar ka kafi ƙarfafa ta fannin wato sai da mota. Idan da wata shawarar da zaka ba wa talaka kaman Bashir, wace irin shawara zaka bashi idan ya zo neman mota?
Eh to Malam Bashir, Allah alhamdulillah ina godiya, ba zan ce kai talaka ba ne. Duk malukin da ya zo neman mota, duk malukin da ya zo neman mota ya dalla ya dan taka wani abu ne yake buƙatar ya sha sanyi. In Allah ya da idan lokacin ya kai kana buƙata an ka zo, za mu nuna mata hanyar da zaka bi ka samu mota mai sauƙi.
To mun gode da yawa Malam Jamal.
Ina godiya sosai.
Madalla.
To abin da zan ce, ina yi masaukin Hausawan Yawun da godiya. Don wannan ba abin da zan iya faɗa a kan shi, wannan adali ne, mutumin kirki. Sannan kuma ba zan manta da Baba Jika ba. Ina gode wa Baba Jika da yake shine ya da Malam Bashir. To Malam Bashir, kai kuma Allah saka da alheri.
Madalla.
Allah sa ka fi ga haka.
Amin, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu da sauraro, kun ji yadda tattaunawar tamu ta kasance da Malam Jamal. Bayan ya gaya mana yadda sana'arsa take tafiya da kuma yadda yake sarrafa duk ayyukansa, ya kuma yi mana addu'a gabaki ɗaya. Da ni da ku, Allah ya taimaka, Allah ya saka mana gabaki ɗaya da alkhairi. Naku Muhammad Bashir Ladan na Muryar Amurka daga Yawunde a ƙasar Kamaru. Masu kallon mu da sauraro, kun ji yadda tattaunawar tamu ta kasance da Malam Jamal, wanda bayan ya gaya mana yadda sana'arsa take tafiya da kuma yadda yake gudanar da duk sauran al'amuransa a nan ƙasar Kamaru, ya mana addu'o'i akan Allah ya saka mana gabaki ɗaya da alheri. To da mu da ku da shi gabaki ɗaya, Allah ya karɓi wannan roƙo. Naku Muhammad Bashir Ladan da sashen Hausa Muryar Amurka daga Yawunde a ƙasar Kamaru.
To madalla, da wannan kuma muka kawo ƙarshen shirin na yau, sai kuma da rana ku ji abokan aikinmu da wani sabon shirin. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Solomon Abo da ya haɗa shirin da ba da umarni. Alheri ke muku fata alheri, ku wani lafiya, mu kuma mu kwana lafiya da alheri.